In ba Allah ba, wanda zai baka wannan dama. Ka riƙe su gaba ɗaya da haƙuri, ka riƙe su gaba ɗaya da amana. Sannan kuma sai Allah ya nuna wa duniya, ya fitar mana da wata damuwa da muka daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya a Najeriya, shine raba kan al'ummar musulmi na arewa da na Yarabawa da sunan ƙabilanci. Sai Allah ya haɗo su, sai ya cire wannan masifar. Su na can suka taho, na nan suka taho, kuma ya sa ka zama kai ne jagora. An cire mana matuƙar damuwa, wacce kuma nake roƙo tsakaninku da Allah ku riƙe wannan gurin da kyau, a haɗa kan al'ummarmu akan gaskiya. Har yanzu Allah ya cire mana wata damuwa, ita ce a ce mutanen da suke can kudanci ɗin da ake ganin ba za ka iya samun ko mutum ɗaya ba, sai ga jihohi su ma ba musulmin ba ne ma, ba mutanen arewan ba ne, suka dinga wa mutanensu jawabai na nagartar al'ummar musulmi, nagartar al'ummar arewa ɗin, kuma suka taho. To wayannan duka amana ce ta Allah gare ka. Ina roƙa maka Allah ya baka nasara, kuma ka yi haƙuri, kar ka yi waiwayen wane ya cuce ni lokaci kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Wannan duk an wuce. Allah ya mayar da su su zama ka jagorance su. Sannan wanda yake sukan ku, kar ku watsar da maganar gaba ɗaya, ku duba ta ina ya soke ni. Misali, na ji wani ya yi shugaban ƙasa, sai yana suka, sai ya ɗauke ka ya ce watakila kai tattalin arzikin ƙasa ba za ka iya ba, waye kaza, amma sai ce kai soja ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, kuma tsaro zai yi kyau. Ikon Allah, kaga kyauta ce Allah ya fitar da ita daga bakin wanda ko yana son ka ko baya son ka, ya baka abin da Turawa suke ce merit, wato wata nagarta. Abin da ya fi komai damun al'umma tsaro, sai ya ce kai ne za ka iya cikin yarda Allah. To wannan tsuntuwa ce. Sannan kuma ya ɗauko ku duka 'yan jam'iyyar, sai ya ce ɗaya kuma zai iya taimakawa tattalin arziki ya yi kyau. Ya ce kuma yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, shi ma ya soke shi. Ya ɗauko wani kuma ya ce shi kuma ga irin gina ƙasa da zai yi, shi kuma amma yana da matsala kaza da kaza. To duk kar ku watsar da wannan, sai ka ɗauko wajen alherin, wane zai iya tsaro, wane zai taimaka wajen tattalin arziki, sai zama Allah duk ya haɗa mana ku guri guda, kuma duk muna da buƙatar wayannan ɗin. To sai ku yi haƙuri da juna. Mu sai kamar ya ce mana gwamnatin ku za ta bayar da tsaron, za ta ba da tattalin, za ta ba da kaza, ya ba ku shaida tunda duk kuna tare gaba ɗaya. Da haka ka riƙe su, Allah ne ya ɗauko halittarsa ya baka. Sannan kuma wato abu na biyu, kaga abin da ya same ni ya same ka. Dan na zaune aka zo aka kewaye ni da sojoji da 'yan sanda da sunan Kiristoci, mutane masu yawa, ana son a mun kwaf ɗaya a masallacinmu na hanyar Rukuba Road. Allah ya kuɓutar da rayuwata. Sun sassara sashi daga cikin mutanenmu, har an ɗauki naman an ci. Amma ga mu da rai da lafiya. Kai kuma an kawo hari mai ƙarfin gaske wanda ba a son ka kwana ranar. Amma gashi kuma tare da kai muke magana. So za ka rai a hannun Allah yake. To maganar security nan da aka ce Allah ya ma baiwarsa, daga ciki zan tsoma baki ga abin da yake kai ne ƙwararre a kai, ni ba zan rasa nima mai zan faɗa ba. Akwai mutanen da ake zarge-zarge an yi yunkurin ba su dafi su ci domin a halaka su. To lokacin da kuke ciki yanzu da bayan Allah ya baka wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya baka ya iyar maka. To a lura waye Ma'aikacinku na abinci?
Duk inda ka sauka.
Yawwa, waye likitanku na ku je ku kwanta ya taba muku jiki? Wannan gurin ina ba da shawarar ka lura da su. Sannan kuma na faranta maka rai da cewa shugaba Allah ya ba shi damar da in yayi addu'a shi ɗaya, wanda ba da shugabanci sai ya shekara 70 yana yi kan ya samu kamar tasa. Da haka kakku yarda da ɗan tsubu. Duk wani mutum da zai zo yana maka burga, wallahi ba ya da abin da zai baka na rayuwa ko na arziki ko na shugabanci. Sannan kuma Allah ya kawo ka, mu sani duniya ba guri ne na zama har abada ba. Na tuna lokacin da Alhaji Umar Musa Yar'adua yake kan kurba, sai na ce a ɗaga sau, a ɗaga sau, duk abin da kuka ga ya kamata ku yi, kar a bar aikin yau sai gobe. Ai ƙoƙari a ci gaba da abubuwan nan babu nawa. Sannan kuma dukkan mutane na ƙasan nan ka kamo su, ka riƙe su, ka yi ta addu'an nan kai da kanka, ka bi dare ka yi addu'a, ka yi a sallolinka, ka roƙa mana Allah ƙarin imani, Allah ya fitar mana da kwaɗayi a al'ummar nan ta wannan ƙasa da ya da kai. Sannan kuma a kama hannun jama'ar mu a ɗora su akan wannan noma, a cire mana gubar tuna mai, domin an taɓa zaman da ba man muna nan, amma ba a taɓa zaman da ba noma muna nan ba. To a ɗauki jama'ar mu a ɗora mu akan tsari na noma na zamani da sana'o'i. Sannan kuma ka ɗaurewa yaɗa addini, wa'azi na gaskiya. Kamar na ce lallai wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kai ma ka sani mun sayar da ranmu gaba ɗaya akan a zaɓe ka, ba karo ɗaya ba, ba biyu ba. To in Allah ya baka, mu ba ma tunanin ka je ka ɗebo kuɗi, dama ba halinka ba ne, mu ma ba halinmu ba ne bin mutane don su ba mu kuɗi ko su yi kaza, amma a taimaka mana wajen yadda makarantu za su inganta, wa'azi zai inganta, sannan a zauna da kowa lafiya, don kowane mai haƙƙi, musulmi da wanda ba musulmi ba a ƙasar nan, yana da haƙƙin rayuwa. Allah ne ya ajiye mu, ba kayan kowa ba ne. Ranka ya daɗe, na san nauyi na ayyuka da yake gabanku a wannan irin yanayi. Na fata da Allah, yadda na ga ka bi a jarida an ce ka duba wasu daga ciki, ka yaba musu da abin da suka yi, to wannan ɗabi'ar da ka ɗauka tana da kyau ainihin, kuma Allah ne ya baka kyautarta, kar kai wasa da ita. Kuma duk wani naka na kusa da kai, dangin uwa da dangin uba, ka sa su maka addu'a. Tana da tsafta, tana da alheri. Mu kuma za mu yi maka addu'a iyakacin iyawarmu. Allah ya baka, Allah ya iyar maka, Allah zumuncin da ya haɗa mana na imani na musulunci ya sa ya ɗore mana har gidan aljanna firdausu da rahamarsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban.
Allah ya taimaki malam. Kafin mai girma Janar ya risto, ranka ya daɗe, akwai lokacin da wancan abu ya faru da malam ya ambata, sai malam ya kirawo ni daga abin nan, malam ya kirawo ni sai ce in zo in same ka in gaya maka security da gwamnati take ba ku ga duk da malam ya fito da shi, ya ce kada a dogara da shi, a samu wasu tsaftatattun mutane, tsofaffin ma'aikata waɗanda za su riƙa ba da kariya da tsaro a gidanka bayan wanda gwamnati take baka, domin yau da naka ake shiryawa a zo a cutar da kai. To a lokacin da na zo gida, ranka ya daɗe, lokacin baka nan, sai na samu wani wanda aka ce shi ne ke kusa, sai na ce to ga saƙon malam da ya ce in zo in faɗi maka. Akar lawa, na fito da wannan ne don shi mai girma janar ya ƙara ainihin sanin ƙaunar da ke ciki kamar yadda ka turo ni in zo in faɗi. Wannan shi ne kawai da ke so ƙara.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin Sheikh. Kuma
Da farko zan nemi a man afuwa, na ɗan makara saboda akwai wata jika ta wadda an aurar da ita, to za a kai ta gidan mijinta, to dole na zanna. To ina cewa tun da an kasa ni, ina san ɗauka amarya da daddare ake ba ta hana ba. Aka zo gidana, to jika sultan ne da sauƙi, aka zo ana bushe-bushe da algaita da sauransu. To shine sai da na sallame su, a Kano za a kai ta, sannan na taho. To ala gafarta malamin, wannan wa'azi da aka yi mana da addu'a, na gode, Allah ya karɓa. A gaskiya ka gama magana, ba abin da zai ba ni iya magana ka sharhi. So Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, ya ka abin da zan ce kenan. Na kuma gode ƙwarai da gaske da aka zo aka yi mana wannan addu'a. Kun fi ni kusa da sosai mutane na ƙasa masu ƙaramin ƙarfi, marasa galihu, saboda ka kun fi ni sanin wahala da muke ciki da kuma rashin adalci wanda gwamnati take yi. Kuma ka yau ka binciko na inda abin da zai kawo mana sauƙi da wuri shine sha'anin noma ɗin nan da kuma mining, wato kamar solid mineral, saboda matasa masu ƙarfin jikinsu wanda wasu ba su samu damar yin ilimi ba, wasu sun samu sun gama babu aikin yi. To waɗannan hanyoyi su ne sauri ƙwarai da gaske da noma za a yi toshe wannan ƙofar kafin a yi mai wahalar, tunda sha'anin ilimi an lalata shi, an lalata sha'anin lafiya, infrastructure. Yanzu kamar NEPA ɗin nan, an ce an kashe biliyan na American dollar aƙalla 20 biliyan, ko shine dubu sau dubu na American dollar, amma halin da muke ciki bai wuce na 1999 ɗin ba. Me ya afku da waɗannan kuɗin? Kuma hearing da National Assembly suka yi, National Assembly, akan ita NEPA ɗin da kuɗin fansho da ɓarnar da ake ta'asar da ake dinga yi a maka a petroleum industry ɗin, aka saurare su, wanda Hausa ne ce hearing da Hausa.